Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barka da kasancewa tare da mu ta wannan kafar sadarwa ta gidan talabijin na Sunna Leƙa Gidan Kowa. Da fatan masu sauraro suna bibiyan dukkan shirye-shiryen da muke yi a cikin wannan shiri na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, inda muke bibiya don jin al'amura da suke faruwa a cikin al'ummarmu domin mu shawo kan waɗannan irin matsaloli. A yau cikin shirin namu za mu tattauna ne kan abin da ya shafi zamantakewa na tsakanin mahaifiyar miji da kuma matar ɗansa. Muna fata za ku biyo mu don jin tattaunawar da za mu yi tare da malamarmu, Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. To masu sauraro, kallon mu da sauraron mu, sunana dai Salamatu Labaran, inda kamar yadda kuka ji za mu yi bayani ne, ko mu ce za mu tattauna ne kan batu na zamantakewar iyali. A to malama, abubuwa dai na ci gaba da gudana, ko mu ce a kullum ana kai kawo kan irin matsalolin da ake samu a zamantakewar iyali.
Na'am.
A malama, ko kina da masaniya akan matsalolin da ake fama da su tsakanin iyayen miji da kuma matan 'ya'yansu da ke zaune a gida ɗaya?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu na sarki sai shi, alimul ghaibi wa sharafa lima yurid, dai kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, Leƙa Gidan Kowa. A wannan lokaci da muka saba haɗuwa da ku na mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare.
Amin ya Allah.
An sallah, tabbas ina da masaniya. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, Malama Salamatu, ina da masaniya. Ke ma kuma na san kina da masaniya.
Kwarai da gaske.
Masu kallon mu su ma na yi imani da Allah suna da masaniya.
Hakika, wannan haka.
Tunda rayuwa ne wanda ya muke tare da shi ko da yaushe.
Abu ne mai ci gaba kuma da gudana.
Yake ci gaba, yawwa.
Haka ne.
Har ma suna da wani suna na musamman ai. A uwar miji ana kiranta ulcer, uban miji ana kiran shi hawan jini.
Ya Qayyum, kai jama'a.
Wanda yaran mu yanzu gaskiyan al'amari a auren wannan zamani wallahi ba a son aure miji yana da uwa. Sai ki ji kaman wani abun bakin ciki ne a ce miji yana da uwarsa tana da uwa, ke kuma kina son uwarki kar ta mutu. Kina son ki rayuwa da uwarki, amma dai ba kya son mijinki shi kuma ya Zai takura ta saboda hali irin namu na rashin nutsuwa da gaskiya ina da masaniya.
Wai za ta takura ta.
Ina da masaniya sosai.
To, masha Allah.
Na'am.
To za mu so mu ji irin akwai irin misalai, za ki iya kawo misalai dangane da waɗannan a wannan batu da yake wakana tsakanin haka.
Zan iya, zan iya. A cikin misalai da ba a so din abubuwa, na taba ganin wasu, bana manta misalai da dama ma. Akwai wacce aka kama ta kwanan nan, bana mantawa, 'yan sanda a SS suka tuso ƙeyanta, ta sa ma uwar mijinta poison.
Guba.
Eh, ta sa mata guba uwar mijinta. Ta je asibiti aka ce guba ne, aka je aka duba gidan, aka duba aka samu abincin da ta cinye akwai guba a ciki, aka tussa ƙeyanta aka samu da gaske ita ne ta sa mata guba, aka ɗauko. Kin ga ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai wacce na sani uwar mijin ta zo tana zama da su, ga ɗakin gida ne irin akwai falo a tsakiya, nan gefen ɗakin matan ne da mijinta, nan kuma ɗakin uwar. To idan mijin ya dawo daga aiki sai ta tsaya ta tsare. Idan ta tsaya ta tsare tukuna sai ta karɓa abin da miji, uwar kenan fa, sai ta karɓa abin da ya ka tukuna ta shiga ɗaki da shi a bata. Yau ta hantare yarinyan, gobe ta hantare ta. To wata rana sai wani abun mamaki ya faru, da abun tsoro da abun tsoro da abun mamaki, aka kulle yarinyan. Yarinyan tana cikin gida, sai ta kulle ƙofa, mijin baya nan. Gidansa akwai irin mutane a cikin gidan haya, wasu na ciki hakan nan, wasu na su da suke a nan din. Shikenan sai ta kama dukanta, ta kama dukan uwar mijin, ta ma uwar mijin duka, kuma tana ihu yarinyan. Sai kaman uwar mijin ne take dukanta. To dama an san kiyayya da uwar mijin take mata. Ta dinga dukanta, ta dinga dukanta, ta dinga dukanta. To bayan ta dake ta, mutane suka zo dai aka buɗe ƙofa da kyar, sai yarinyar sai ta kwanta. Sai uwar mijin ta ce, "Ki gama duka na ki kwanta dan a ce ne." Sai suka ce, "Babu dai ki ji tsoron Allah, babu ki ji tsoron Allah." Babu kan dai ta tattara kaya dai ta tafi. Dama burin kenan dan ayi. To akwai wata kuma da bana manta, gidansu ma kurkusa ne, tana yawan zuwa haka, tana zuwa idan ɗan na bacci a ɗaki. An ɗan gida maman gida a gefe, amma dai the same compound. Idan ta zo kullum sai ta ce bata nan. Har ranar bata da lafiya, za ta je asibiti, garin ta tsallake titi mota ya taka ta. Ita uwar mijin mota ya taka ta. Wanda wannan da ya tashi sai ce, "Ah, ya aka yi baba?" Sai ta ce, wasu ka ce, "Ai ta zo tana ta sallama aka ce baka nan, kaza kaza, ga ta can kuma mota ya taka ta." A wannan lokacin kuma ya sake matan, ya sake matan. To za ki ga akwai wulakanci. Wani lokacin sai ki samu su 'ya'yan ne da aka aura, wani lokacin kuma sai ki samu ita matar ne ba mahaifi, kowa dai da nashi. To kin sani a rayuwa na auratayya akwai wani abu, Anti Salam, ita uwa da mata suna da wani irin feelings. Ita uwa Ɗa baya taɓa girma a gabanta.
Tana ganin shi kullum a yaro yake.
Ɗa baya taɓa girma a gabanta, dole mu yadda da wannan. Ɗa komin gemun sa na ja a ƙasa ne, komin ya yake, ɗa ne a gabanta, tana ganin shi wannan jaririn da ta riƙe shi a cikin ta, ta yi naƙuda ta haife shi nan.
Haka take ganin shi kullum.
Ke kuma a matsayin ki na matarsa dole ki yi haƙuri, ki san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ma uwa daraja uku ne.
Alaihi wasallam.
Kullum abin da nake faɗa shine idan har uwar tana da mugun hali, idan mahaifiyarki ne, ya zaki da ita? Akwai abin da zaki da ita.
Shine dole ka zauna da ita.
Kuma yana daga ƙwarewan mace, yana daga ƙwarewan mace, duk muguntan da uwar miji take miki, ki yi ƙoƙari ki mai da shi soyayya. In kin ƙware kenan wajen zamantakewa, wannan ƙwarewa ne, domin ba za ki taɓa ruɗan mijinki, ki ruɗan mijinki ya tashi a hanyar bin Allah da bin sannan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba.
Gaskiya ne. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kika yi haka, kin ga kin taimaka wa rayuwanki.
Mm.
Yanzu na jin previous program ɗinmu da muka yi, kin tuna mun yi maganan wannan mutumin da yake tuna hakkin haihuwa tsakaninsa da uwarsa, despite abin da ta yi a rayuwa wanda mutane da yawa, amma duk da aka yi ƙoƙarin kyautata mata, yana bata kuɗi saboda hakkin uwa.
Mm. Mm. Amma duk da haka yana ƙoƙarin kyautata mata. Mm. Gaskiya ne.
Har saboda hakkin uwa, duk muguntanta wannan hakkin bai isa dai ya sauke shi ba.
Gaskiya ne.
Ita ne ta riƙe cikinsa, ta yi naƙudarsa, ta haife shi.
Mm.
Duk abin da ya zama, ko da an riƙe shi dai, tana dai da hakki a kansa. Wannan ya kamata uwar dai uwar ce.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Wannan shine.
Gaskiya ne.
Na'am.
To muna fata dai mata da ake yin wannan batu, ko in ce masu kallo da sauraro, suna bibiyar mu kan abin da muke yi dangane da alaƙar da ke tsakanin uwar miji da kuma matan ɗanta.
Na'am.
To bayan wannan malama, a ganin ki me yasa a wannan zamani da muke ciki da wuya uwar miji da matar ɗanta su zauna a gida ɗaya lafiya? To ko me yake jawo irin haka, laifin daga wurin wane ne?
Akwai abubuwan da yake jawowa.
Mm.
Batu na farko, irin tarbiyyar da muke wa 'ya'yanmu.
Na'am.
Idan kika lura wannan program ɗin mun faɗa mun ce mu gudu tare mu tsira tare ne, duk abin da inda matsala yake shi muke fitarwa da shi.
Mm.
Sai cikin ikon Allah da masa kudarsa kuma mu fito da mafita.
Haka.
To abin da yake faruwa, irin tarbiyyar da muke wa 'ya'yanmu ne na wannan zamani yake kawo haka.
Kafin a kai su gidan aure.
Madalla.
Na'am.
Kin ga a da mutanen da, iyayenmu na da da kakanninmu na da da suka goya yara, sun goya mana darajar mu, sun san, sun koya ma 'ya'yanmu, 'ya'yan su sanin darajar mutum, kiman mutum, martaban mutum.
Haka. Mm. Ƙwarai da gaske.
Duk lokacin da aka ga babba, kin san babba ko ya haife ki ko bai haife ki ba, in dai babba ne, ka san ka karɓa masa kaya, ko ka san shi ko ba ka san ka gaishe shi, ka san ka karɓa kayansa, ka san ka mutunta shi, ka kimanta shi, ka daraja shi.
Mm. Mm. Ko ka san shi ko baka san shi ba ma. Mm. Haka ne. Ƙwarai. Gaskiya ne. Mm.
Wani lokacin ma za ki samu babban ne ma, wata uwa ce ma za ta ce kai ina neman aure, ita da kanta za ta je neman auren yar saboda kimanta da darajar ta da take da saboda tarbiyyar.
Saboda tarbiyya.
Kin gane wannan?
Mm.
To yanzu abin da ya faru shine, na farko da iyayen mazan da matan da ake aura dukkan sun sa son duniya a gaba.
Ƙwarai da gaske.
Kowa bai san darajar kowa ba.
Mm.
Kin gane wannan? Abu na biyu, mazajen suna zuwa ne su je su auro wayanda ba su da kima da daraja su auro su.
Mm. Haka.
Abin da ake yi, don't mind da irin wai menene aka ce the body matters. Tana da taya, tana da menene, wutan mota, wai shine idanu, tana da body, tana da wai.
Ba ɗabi'u. Mm.
Abin da ake nema kenan.
Ba ɗabi'a, ba tarbiyya, ba addini, duka dai zero kawai wa'innan.
Madalla, ba ta da ɗabi'a, ba komai, ba komai. A je a ɗebo irin wannan yarinyan a zo a kawo.
Mm.
Idan aka je aka ɗebo irin wannan yarinyan a kawo, ita tana ganin cewa gadara ita matarsa ne, ita wannan tana gani ita kuma mahaifiyarsa ne.
Mm. Mahaifiya. Mm.
Kamar yanzu misali, na taɓa ganin wani abin da aka tura wata rana, bana mantawa.
Mm.
Uwar miji ne ta zo, sai ta samu yayi aure, na ji ko ba sa ne, ta samu yayi aure.
Mm.
Tana zuwa kenan sai ta ce ma matar, tana faɗa ne turanci, "Wannan kuma tsohuwar daga ina?
To fa.
Daga ina?" Sai ta ce mata, "Ni ce tsohuwa, ni ce tsohuwa." Sai ɗayan ta ce mata, "Maman miji ne." Sai ta ce, "Oh, ke ne wa? Ke kuma waye?" Sai ta ce, "Bari ya zo ɗanki." Matar kenan fa, "Bari ya zo ɗanki zai gaya miki waye ne." Da ya zo ya runguma maman shi suna magana, sai ita matan tana ta harara, sai ya sake matan, sai ya je kama uwar miji.
To. Mm. To.
Wannan kin ga dai bai kama da al'adar mu ba mu kam.
Mm, mm. Gaskiya kam bai yi ba gaskiya.
Kin san dai wannan bai kama da al'adar mu ba mu kam ko? To yanzu abin da ƴaƴan mu suke so su koyi, wannan al'adar suke so su koya su ma. Ya gaya miki yana soyayya, babu kunya, babu tsoron Allah cikin al'amarin.
Ikon Allah. Mm, mm.
Kin gane wannan? To waɗannan su ne matsalolin. Shi ba zai bai san ma darajar mahaifiyarsa ba tukunna.
Ƙwarai.
Yana ganin ya auri mata na gaban mota, za a fita a shana.
Mm.
Wannan shine matsala na farko.
Na'am.
Matsala na biyu shine biye-biyen bokaye, yan tsubbu da tsafe-tsafe.
Subhanallah.
Wanda su matan da ake auro ba sa ma jin kunya su tsafa ɗan mata su raba shi da uwarsa.
Da dangi da komi baki ɗaya.
Wallahi ba da dangi da kowa da ba sa jin kunya.
Yana ji yana gani.
Kina ji kina gani, sai ki ga ɗa ne da aka haife shi yana wulaƙanta uwarsa akan matarsa. Ita kuma tana jin daɗi, tana abin da ta ga dama.
Ƙwarai. Mm.
Wani lokacin kuma zaki samu saboda an rufe idonsa bai san me yake yi ba. Kin gani ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya mata, ya ce wa khairu mataiha, ya ce al-imratu saliha.
Mm. Mar'atu
Yawa duk daɗin duniya ne da mutum ya samu shine auren mata ta gari, ai shine ci gaban mutum a rayuwa.
Mm. Ƙwarai da gaske.
To mata ta gari, anti Sala, an je an auro mata an kawo, an baki kaya, an ce ki kai su mama, ki kai wa su baba a ƙauye, ki kai wa waye, kin je kin kwashe kayan ke kaɗai, kin je kin zauna.
Kin riƙe.
Ki duba irin halin da muke ciki, irin matsalolin nan.
Mm.
Idan mamanki za ta zo daga ƙauyen ku ko za ta zo daga gida, sai ki dinga kunna kwanan da za a sa, kina ta murna, kina ta murna, su mama za Su zo, su waye za su Su waye za su zo, ki ta gyara kina ta murna.
Ace ana gyara guri ayi A kawo komai da komai.
Amma duk ran da mamansu za su, kamar an sa shi an saki a kwalba.
Baƙin ciki za ki ga ana yi.
Baƙin ciki, waye waye.
Wani abincin ma fa ko ruwa ba za ta samu ba malama.
Na san bara a bayar ba. Na san wani malami da yake ba da wani misali, yayi wani misali wata rana. Ya ce lokacin da ya ce mata ki ce ma mamanki ta zo mana ta dan huta, a dan kai ta check up a asibiti kaza kaza, tana ta murna. Ran da aka hau sai ce to tunda mama ta zo ta dan huta, bari in ce mama na ta zo, ta zo.
Ta zo.
Sai ta haɗa rai, dan me maman ka za ta zo? Ita mama na yaushe ta gama hutawa? A gidan shi fa kike, ɗanta ne fa da ta haifa, kina ƙarƙashin sa.
Ikon Allah, ki gani kina ƙarƙashinsa kuma shine inda ba ta haife shi ba ta ina kika same shi?
Yawa, to abin da ba sa gane ake shine wannan.
To ai irin wannan malama har ya tuno min da wata ana magana akan zumunci.
Yawa, na'am.
Ai zumunci, ai zumunci, sai take cewa ai mai gidan shi mutum yana da hali, kawunta ne. Take tambaya tace to yanzu in baka je irin wurin wa'innan ba, wani abu zai iya kasancewa ne dangane da zumunci. Shine aka ce mata me ya faru, sai take cewa ai mahaifiyarsa a matsayin to ta je ziyara ne, ta tashi daga ƙauye za ta je wurin ɗanta, ta je ba a gaya masa ba a ba yana tana zuwa gidan sai matan ta ce a kai ta can boys quarters a je a ajiye ta. Na farko kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga da aka kai ta, shi kuma da ya zo kamar yadda ke faɗa ne, su shiga gurin malaman tsibbu su yi babakere, ba abin da ɗan ya isa yayi. Shi kuma yana zuwa kawai da ya zo shi kenan ai aka ce gashi nan ga ta ta zo, ba fa bata santa ba ne, kin gani mata ce wadda babba ce har da ƙannenta ma a cikin gidan.
Eh eh. Eh,
To yana dawowa shi kuma a maimakon ya ji daɗi mahaifiyarsa ta zo, yana zuwa aka ce gashi nan ta zo, sai ya ce wai yaushe ta zo, bata ce za ta zo ba, me yasa ta zo, ga kuɗin mota ta koma ƙauyen.
sai haɗa rai. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ta ɗauki kayanta ta sa a kai tana koma tana kuka, tana ji tana gani, ta ce wa gidan ɗanta ne, tana kuka ta koma ta tafi.
Kuma kika yadda.
To irin wannan ai kin ga ba banza ake barin su ba.
To kin ga irin wannan, ke abin da baki sani ba, matar abin da ke faɗa ko yanzu fa ta ita da yake rashin basira da ice sanin miki irin tarbiyyar wannan zamanin, idan ta buɗe baki ta masa baki, ke kina ganin zaki walwala kuɗin ma ina zaki gan shi?
Ƙwarai. To shine babu komai sai ya watse.
Saboda Allah, ai farin cikin mahaifiyarsa, farin cikin mahaifiyarsa shine naki a rayuwa.
To ai sukan mance da irin wannan abun nan ɗin. Shine naki ƙwarai da gaske.
Kuma abin da ba mu sani ba shine yau da kika masa haka, ke ma fa uwar miji ne wani rana.
To za ki haifi ɗa a zo a miki ke ma.
Gaya mun, ke ma uwar miji ne wata rana.
To sukan mance malama, suna cikin daula, suna cikin walwala, ba sa tuna irin wannan, kawai nasu nasu ne kawai shine.
Na'am. Sam. Eh.
Eh.
To kin ga yanzu a halin da ake cika irin wannan yanayi da muke irin wannan, kin ga irin goyon da muke yi kenan yanzu. Misali a irin yadda muke wulaƙanta mutane, mun yi maganganu da dama. Yanzu idan a zo a ce wai mutum zai zo ya zama malamai, yanzu za mu je yaro za a yarinya za a je a koya mata wulaƙanta. Yanzu idan kika duba kika ga yaran mu da muke ciki yanzu, ƴaƴanmu muke tura gidan bokayen su je su ƴaƴanmu, ƴa mace za ta yi aure yanzu ki tura ta gidan boka ta je ta yi wannan, kin gane ko ki wulaƙanta mahaifinta a gaban idon yaran ki kike wulaƙanta mahaifinsu.
Ƙwarai. Shine. Saboda kin yadda da abin da kika yi imani da shi na boka, duk komai zaki na wulaƙanci sai ki yi.
Yawwa, kin gani? Saboda Allah shine, kin gani? Idan a da ne kuma, a da ne ko kina iyayenmu kakanninmu suna faɗa da mazajensu ma, ba wai ba sa yi ba, amma ba a gani.
Kuma kin ga a da ɗin ma fa ba ƙarfin ilimin addini. An riƙe al'ada ne aka yi riƙo da abun nan ɗin.
Amma sai riko al'ada ne, amma kuma da mutunci.
Ƙwarai, kuma aka duba malama an aka ce in ɓera da sata daddawa ma fa yana da wari.
Eh,
In muka duba muka ce ana ɗaura abun ga matar ɗa, matar ɗa, wasu ba duka ba, wasu daga cikin iyayen mijin ma fa su ma fa akwai rawan da suke takawa wajen hana ruwa gudu a cikin zamantakewa.
yawwa. Baki ji abin da na faɗa ba ne? Baki ji abin da na faɗa ba?
Na'am.
Bari mu faɗa miki, na ce miki ai kowa da nashi.
Haka ne.
Ina tuna wasu da suke faɗa wata rana, in gaya miki ita madalla.
Kamar misali ma da kika bayar na farko kan irin takurawan ne ita ma ƙwarai da gaske na tuna.
Yawa, kin gani, idan uwar mijin ta zo, idan uwar mijin ta zo, kin san irin abu, idan misali zai yi kyauta, idan misali zai ɗauki kyauta ya bayar, idan ya ɗauki kyauta ya ba iyayenta, dole a zo a gaya mata an ba su kaza ne, su zo su mata godiya. Idan iyayenta ba su zo sun mata godiya ba, matsala ne.
Eh, gaskiya ne.
Ta zo tana bus tana zaune. Idan ya ɗauki, bai isa ya siya musu zani tana gidan ba, bai isa ba.
Ƙwarai.
Tana zaune tana hakikan cewa abincin da za a dafa mata daban ne, abincin da za su ci daban ne, ba su isa ba.
Ƙwarai.
Walwala kuma ko in zai shiga ɗakin su bacci, sai ya zo ya ɗauki permission a wurin uwar mijin tukunna ya shiga ɗakin mata.
Abun kin ga kuwa ai wannan bai yi ba.
Idan ta ce bata yadda ya shiga ɗakin mata ba, to kin ga wannan ta shiga hakkin su.
Dole kuma kin ga a rinƙa fargaban cewa ba za a zauna a gida ɗaya da su malama.
Yawwa.
Akwai wadda na gani ita komi aka siya, hatta fa abin da ba za ta yi amfani da shi ba.
To kin ga irin, yawwa.
Kin ga dai su yara ne, me ya haɗa ta da hawa heel takalmi? Za ta ce sai an siyo mata.
Madalla. Madalla.
Ta haihu, matan ta haihu, an zo irin saye-sayen kayan yara ƙanana da mai ɗan abu da yaro da mai, ta ce ita ma sai an siyo mata. Duk abin da aka siyo ma yaro ita ma sai an siyo mata.
Amma dai ba tsufa ba ne, ina gani kamar tsufa ne na ta nata.
Uwar miji. Kuma to ai to akwai irin wa'innan kan komi eh a sassiya mata duk abin da aka siyo ma yaro.
Na Allah da gaske, tunda za ce za a siya feeding bottle, a ce a siya mata pampers, a siya mata, aikin san dai tsufa ne. A anti Sale, wannan tsufa ne.
To irin wa'innan ire-iren su suna nan da dama malama, wadda kuma ina ga ya kamata a duba.
Ah, na wannan ya kamata a considering. Kin san idan mutum ya girma, kwakwalwar shi yana koma na yara kuma.
Akwai wannan sukan zama wani abu daban, gaskiya ne.
Eh, gaskiya ina gani kamar wannan ita nata ka akwai tsufa, amma ba me za ta yi da pampers?
To kin ga gaskiya ne babu.
Me za ta yi da feeding bottle? Me za ta yi da kayan yara?
To kin ga in muka
Kin san in wannan ne ma gwara ta ce in an siya ma yaron kaza, ita ma a siya mata kaza. Kin ga akwai bambanci.
yauwa shi ɗin ne ko abinci ko wani abu. To kin ga in muka duba yadda abubuwan da suke ba ilimin, Sannan kuma an riƙe al'ada ana amfani da shi.
Eh, akwai bambanci. Na'am.
To yanzu da ake da ilimi, menene mahangar addini kan waɗannan irin zamantakewa na miji da kuma wato matarsa da kuma mahaifiyarsa?
A gida ɗaya. Yawwa, to kin ga a musulunci abin da ya dace shine ba ya kamata shi mijin ya gina mata, in dai har Allah subhanahu wataala ya hore masa, ya gina mata gidanta da masu aikinta ma da komai, ita ma ta yi walwala, ta yi walwalanta ita ma ta zama ta zama ofisan kanta, tana komai, ana mata komai.
Daban. Sai ta ga abin da masu ke yi ba.
Kin ga wannan don akwai bambanci ɗaya kenan. Abu na biyu, ya kamata mu sani cewa a musulunci akwai sirri. Sirri akwai musulunci, a musulunci akwai sirri.
Gaskiya ne.
Yanda zaka handling matanka da yanda zaka handling mahaifiyarka ya zamanto akwai sirri a ciki.
Gaskiya ne.
Ba za ka yi wa matanka abu sai ka zo sai ka gaya mamanka ba, za ka yi wa mamanka abu sai ka zo ka gaya matanka ba. Wannan ya kamata akwai sirri.
Bai ba, gaskiya.
Sannan abu na uku da ya kamata mu sani shine idan har Allah bai hore maka ba, to ya zama dole ka riƙe mahaifiyarka, tunda musulunci ya riga ya faɗa. Mun san cewa Allah yana cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ya ce wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wafid lahuma wa qul lahumu qawlan karima wafid lahumu junaha zulmi min rahma wa qul rabbi arhamhuma kama rabbiyani sigharan. Kin ga haka Allah ya ce ko? To kin ga ubangijinka ya hukunta kada ka bautata wa kowa sai shi, sai ce iyaye biyu a kyautata musu.
Ƙwarai da
Haka ne ko? Iyaye kuma ya ce kuma iyaye biyu a kyautata musu ko? Ya ce ko da ɗayan su zai tsufa tare ko zai girma tare da wato tsufa kenan, ko kuma dukkan su za su girma tare da kai, kar mutum ya ce musu mafi kankancin magana na kar ya ce musu tir, kuma kar mutum ya hantare su. Kin gane? Mutum ya shimfiɗa musu fifike na girma, wata na rahama, na tausayi ko?
Tausayi kenan.
Ya ce Allah subhanahu wataala ya ji kansu kamar yadda suka rene shi yana ƙarami. To wannan kin ga yana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa an ba wa uwa daraja uku kafin aka ba uba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Haka ne? To wannan ya nuna mana cewa uwa ba abun yarwa ba ne.
Gaskiya ne.
Uwan nan da take ta goya ka lokacin da kake da buƙata a rayuwa, duk duniya uwa ce take so ka fita. Duk duniya uwa ce take so ka fita, ba irin wata wani ba ne. Matarka za ta iya yin hasada da abin da kake da shi. Uwa ce yau idan ka yi ciwo ko kana da lafiya ko kana da yaya ne, ita ne kullum take ganin ka a matsayin jariri, ba za ta so ka lalace ba.
Ƙwarai da gaske.
Uwa ce wanda ta riƙe cikinka tun kana digon mini, ka zama gudan jini, ka zama gudan tsoka, aka hura maka rai. Uwa ce wanda ta yi naƙudan ka ta haife ka, ta ka hana ta bacci, ka mata kashi, ka mata fitsari, kai mata duk wannan, ta goya ka.
Komi da komi.
Wata uwar fa, barin faɗa miki Anti Sala, a cikin halin da ake ciki, wata uwar wallahi za ta biya, ita ne za ta je ta yi tuyan kosai, tuyan masa, ta biya maka kuɗin makaranta.
Wahalhalu ma fa da dama.
Wani lokacin zaki samu baban ba shi da rai, yan uwa duk za su ki su hantare ka, a kore ka, ita za ta goya ka.
Sai ita kaɗai.
Za ka zo ka je ka kai ka gama komai na rayuwa, ka zama mutum. A lokacin burinta shine ka yi aure, ka zama mutumin kirki.
Ƙwarai da gaske. To
Wani lokacin zaki samu bata samu komai ba, ita dai kawai ka zama mutumin kirki, za ta ɗauki kuɗinta ta je ta sai kayan aure, ta nema maka gidan haya. Wata uwar da kuɗinta za a yi gidan da za ka zauna. Wannan mata da kike ikirari, sai da yaddan uwan tukunna aka zo aka auro ki aka kawo.
Amma ki zo kina ƙafafa ki ce kuma ba wanda ya isa ya masa wani abin nan.
To yawwa, ta zo ta ɗauko ki ta kawo, kwata kwata bata samu ba. Ki zo in dai duniya da gaskiya ma, Anti Sala, maganan Allah da Annabi muke yi ko? To wallahi Sala, baki isa ki ɗora zani ma da uwar miji ta ɗaura ba.
Abinda wasu ba sa ganewa, kin ga akwai waɗanda suke da adalci irin waɗannan matan.
Wannan da gaske. Na'am.
Wata wallahi ko min yaya zai yi, ko zai yi yaya inda ya kawo, kin ga yanzu ya ɗauko Holland ya ce mata gashi. Ya ɗauko English ya ce na maman shi ne, ta ce a'a, ba zai yiwu ba.
Ka bata Holland.
Ta ce ka bata Holland, ka bani English.
Ni ka bani Ingila.
Zai yi jayayyansa, ta ce ta kai haɗa ya ba, ta ce ba ta so.
Eh, tun da ma Allah ya saka mata da alkhairi wallahi.
Shi da kanshi ya tsaya ya yi shiru, sai ya ce wa daman ya gwada ta ne ya gani.
Ko kuma ƙarya ne ma oho dai.
Kin gani, shi ne ta ce ko ma dai meye da ita kan, ta ce abin da za ta yi wa mahaifiyarta haka za ta so. Ta ce ni ne kaga in nake da hali in zan saya ne, ni dole in na tashi saya kaga zan sayi Holland wa mahaifiyata, in ɗauki English in ba wa mahaifiyarka.
Sosai.
A nata ta ce uwata ta fi mun kowa daraja. To kin ga wasu mazan kuma su suke ba da ƙofa, wallahi matan su suke yin irin wannan Ƙwarai da gaske.
Su suke bayar. Yanzu misali ki gani ina zuwa.
Saboda kamar ba ma kamar wanda suke ƙauye.
Ba haka ma, kin ga abin da na faɗa da na ce sirri yana da daɗi.
Wallahi.
Yaushe zaka so ka zo ka ɗauki zanin da zaka ba mahaifiyarka sai ka kama matarka tukunna ta kai mata?
Yawwa, abin da kullum nake faɗa kenan.
Dan menene?
Kin ga irin wannan shi yake haddasa gaba.
Me yasa? Me yasa?
Kuma kin ga ko da a ce wasu za su ɗauko zani quality ɗaya ne ko, amma wannan ya fi wannan kyau, ko a ido ne, ko da quality ɗaya ne.
In ta ga wannan wannan take so ya mata, ya kace wannan na matarka ne, dole za ta ji wani iri.
Ko kuma ko kuma ki jima ita matar sai ki ji tana cewa to ai baba tsohuwa ce mai ma duk daukewa ma zai ko za ta je ta yi share majina da shi a bata.
Yawwa. A bata kayanta.
A bata kayanta, a bata kayanta.
Wasu ba sa gane wannan. Wallahi ba sa gane irin wannan abun
Gaskiya al'amsa nan kuma sai mu zo mu dawo iyayen mijin kuma su ma matsalar da ake samu shine gaskiyan al'amarin, Anti Sala, su ma ko suna manta sai kin ga kamar mu misali Hausa Fulani muna da wani matsala. Matsalar da muke da shi shine kullu yau da muke samun matsala, kin ga yanzu idan aka zo sai a ce ai wannan matan Muhammadu ne, a wannan matan Sani ne, ai kaza kaza. Su kuma kabilu yawanci ba sa haka. Kin ga idan aka zo, idan aka kawo musu ya, to ɗaukan yan suke a matsayin yarsu.
Haka.
Kin gane? Idan ana yin haka ko, to za a samu waɗannan matsalolin za su ragu. Dalili kuwa shine in an je an aro ya, an zo an kawo ai ya ta ce wannan kaza kaza, ai kaza kaza, ai baka san wannan ba ko baki san wannan ba, ya ta ce. Ita ma tana ji ba a taɓa ce mata matan wani ba. To idan da aka ɗauke ya a gidan, to za a mata.
An mai da ita ya, duk abin da za a yi ma ya kuma haka ba za ta yi wannan ba.
To kin ga idan aka suka samu matsala, za ki tsaya haikan a kanta kamar ya da kika tsugunna kika haifa a cikin ki. To gobe dan ma zai riƙa ɗaukan ta mai mutunci, sa'annan ba zai so ya wulaƙanta ba don ya san matsayin da yar take da shi a gaban ki. Kin gani? Amma idan aka zo yau halin da muke ciki fa, ke a matsayinki na uwa, a matsayinki na babba, sai ki ɗauki kannansa kuma ki tura shi cikin gidan su zo suna kallon su mata rashin kunya.
Je su mata rashin Ƙwarai da gaske.
Duk abin da aka mata kawai zaki tura su ne kawai don su je su yi CID.
Ya ce ai gidan wansu ne.
Su je su yi CID. Yawwa.
Komai aka yi ma ai ba ta da wani ƙarfi akan gidan.
Kin gani? Idan aka zo suka yi CID a gidan, sai a kwashe duk labari a je kuma ana kai mata a matsayinki na babba, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sai ki zauna a kai.
Kuma fa tun farkon auren nan an kawo ta ne aka ce amana aka baki ita.
An yi kaza, an yi kaza.
To tunda an baki amana, yanda ke son ɗanki haka kuma komai zaki mata, duk ma zai ɓaci, in ma me zai faru, kawai kin ɗauke ta a yaɗin a yaɗin. To amma wannan ɗin da ake samu, kin ga shi yake jawo rashin kunya da sauran abubuwa tsakaninsu da abin nan.
Yake ja rashin kunya. Shi yasa kuma yake sa wayanda ba su da imani sai su je suna tsafa tsafa, su kuma su san me bara su wata sai ta gwammaci tun da kin yi sai su ce su raba, shine sai su yi wannan poison din, su yi asiri asiri sun su raba.
Dole sai sun raba su da ita. A raba ɗa da mahaifiyarsa.
Wata kuma uwar haka kawai siddan, baki komai ba, haka kawai siddan za ta saki a gaba ta ce idan baka sake ta ba zan maka kaza da kaza, ka sake ta. To a hakan kuma kin san matsalar ne, sai ya zo yana son matarsa sai ya sake ta. Idan ya zo ya sake ta kuma ya sake ta, sai su je ba ma auro wata ba, sai ki gansu a waje suna lalata saboda yana son matarsa.
Auro wata kuma. To ai kuma an yi ba a yi ba kenan irin wannan matsala, gaskiya.
Kin ga an gudu ba a tsira ba. Ni na san wanda ya ce ya je ya auro mata, sai ya ce yan Lagos ne. Haka ya dinga binta, ya dinga binta, ya dinga, uwar na rasuwa, bar faɗa miki wannan sati, sati mai zuwa ya dawo da matarsa.
Ikon Allah, kin
Tana rasuwa, bar faɗa miki wannan satin, sati mai zuwa ya tafi ya je ya dawo da matarsa.
kin ga ire-iren
Ba ta yi aure ba, haka suke fama, ba ta yi aure ba, duk wannan rayuwan ba ta yi aure ba. To ina amfanin shi?
A irin wannan abin kin ga yawanci sai a ce an fi samu a wurin iyayen miji mata an fi samu. To akwai wasu ma mazan ma, wasu mazajen ma su ma fa sukan yi irin wannan abin na din. Akwai wanda ya ce wai shi ya saki matan ɗansa ma. Rashin ilimi da ya ce wai ya saki, kawai abin da din ya je, sai ya ce masa to shikenan.
Eh, suna yi. Suke yi. Haka ne. Haka ne.
Shine ya ɗauke ta ya je kai ta wani gida ya ajiye ta.
Ni akwai uwar mijin da na sani ya tafi ya tafi Turai, ya tafi karatu, ta je ta sa ɗanta ya rubuta takardar sani saki, ni wani na sake ki saki kaza.
Ya san matarsa ce, amma kuma suna tare.
Aka tafi gida saboda haushi iyayen ba su iya kiransa, ashe bai saki matarsa ba.
Allah.
Ya dawo ya samu aka je aka ya ce wallahi shi bai rubuta takarda ba. Aka dinga gumu, uwar ta ce ni ne na sa aka rubuta, ba na son ta.
In ba ana bin sa a hankali ba, ikon Allah.
In an bada kuɗi sai ka bata ta ci, in an bata kaza sai kai kaza kaza. To kin ga a rayuwa kowa fa da matsayin da Allah ya dora masa.
Ƙwarai da gaske.
Wannan girma na uwa da aka baki, daraja da kima da martaba guda ukun nan, ba ke kika nema ba.
Ƙwarai da gaske.
Allah ne subhanahu wata'ala ya kai ki, kuma akwai amanar rayuwa. Yau matarsa uwar ƴaƴansa ne, uwar jikokinki ne. Idan har ta zama mai mutunci, kin yi mutunci, ɗanki yayi mutunci.
Ƙwarai da gaske.
Idan har ta zama lalatacciya, ɗanki ya zama lalatacce, ke ma kuma zai shafe ki. Wannan shine abin da ya kamata mu riƙa mai da hankali akai kullum muna dubawa, mu daina bin son zuciya. Gaskiya yanda saki yayi yawa yanzu, sai ki duba ki gani abubuwa ya zama kwamacala a gari. Tarbiyyar 'ya'ya, muna ta fama da tarbiyyar 'ya'ya ana kai komo.
Gaskiya ba a magana. Abubuwan ma fa ba za a iya lissafo abin nan ɗin bane.
Ba za a iya lissafa su ba. Ba za a iya ba.
Batun yake tafiya.
Wallahi ba za a iya lissafa ba.
Kuma Gaskiya ne. To malama, a ƙarshe menene shawara ga ita uwar mijin?
Gaskiyan
Ita ce jigo, ko in ce iyayen mijin, amma an fi kallafa abin ma ita uwar miji da kuma shi ɗin da kuma matar tasa.
To gaskiyan al'amari, farko abin da nake so, ya kamata mu canza tarbiyyar mu kwata-kwata. Tarbiyyar tamu kwata-kwata ya kamata mu canza. Yanda ya kamata mu ko kin ga ko muna ta maganan kai yara makaranta turai turan nan, kai yara makaranta turai turan nan. Yau kin gani ana ɗabi'u ɗabi'u ne da ba namu ba.
Suna koyon wasu ɗabi'u waɗanda ba namu bane, gaskiya ne.
Mun je mun aro ɗabi'un da ba namu ba. Yaran nan an je ta yi makaranta, yanzu in bari mu baki misali, misali ma irin wannan din, misali yarinya ne da mahaifiyarta ma tukuna, ba uwar miji ba, da mahaifiyarta ta yi makaranta a London, ta aihu, Kina da suka dawo ta aihu, sai ta ce mijinta ya ce mata baya son ta yi kiba, sai ta ɗauki ɗan sosa na kofin nan, sai ta riƙa shan shayi a ciki. Maman ta ce, "Ni fa ba ruwana, wannan ƙaryan turan nan, zaki zo ki kuka da kanki." An jima ta fara ramewa, ta fara ramewa, ƙarshe iska ya fara barkatowa ta gabanta, ta fara zama damuwa. Sai ga iska bar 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 yana fita a gabanta, ta zo ta dama da babu cin abinci. To kin ga irin wannan. Sa'annan idan aka zo wani lokacin, kin abin da muke faɗa, wannan shawara da mafita da ya kamata mu yi shine, na faɗa na farko, tarbiyyar mu, mu riƙe tarbiyyar mu, al'adar mu. Muna da al'adu masu kyau, mai mutunci, mai girma. Misali, al'adar mu na kunya, al'adar mu na girmamawa, al'adar mu na sanin ya kamata. Ya kamata mu dawo kan al'adar mu na musan wannan. Idan muka riƙe wannan, to mu riƙe mutuncin kanmu da kimar kanmu. Yau za a zo wasu iyaye miji, a matsayin ki na uwar miji, ya kamata ki riƙe darajar kanki da kimar kanki. Yaushe za a zo yarinya an kawo ta, ta sa jambaki ta zauna, uwar miji ki je ki sa jambaki ki fito ki zauna. Wata uwar mijin leshin nan da kika sa aka za ta zo ta karkata dan kwali, ita ma ta fito ta ce za ta zo ta zauna. Kin ga tashin hankali, kin ga ina amfanin sa, ina amfanin sa? Ke a matsayin ki, ai ke mai daraja ce, sai dai a zo gaban ki a gaishe ki, a kawo miki abinci, a mutunta ki, kina bin su da albarka, suna zuwa wurin ki, suna zuwa suna hira. In an zo an samu matsala, a zo wurin ki, a zo a hira. Ke kuma a matsayin ki na mata, na faɗa na sake na faɗa, wata rana ke ma uwar mijin ne. Dole ki san cewa wata rana ke ma uwar miji ne, yau ke ne, gobe ba ke ne ba. Dole mu mai da hankali cikin abin da muke ciki a rayuwa. Sa'an nan ya mazan su sani cewa wannan mahaifiyarka ne, wannan matarka ce. Kowace tana da matsayi a wurinka, amma kuma ka san darajarta da kimanta da martabarta. Ya kamata ka sani, ka daina ɗaukan matakin wannan matar ko matsayin wannan matar kana ba mu wannan, ka ɗauki wannan ka ba mu wannan. Ya kamata a zauna lafiya. Sa'an nan mazajen kuma su kama bakinsu da gulma. Anti Salam, gulma da kika sani da tsugududi, za ka zo ai matarka, kai ka zama munafikin namiji. Komai aka yi a gidanka, ki je ki duba wannan matan fa, mama ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. An jima ka koma ɗaki ku je ku lulluɓe da mata. Ita mamanka tana mata kallon bakar yawa, ganga ba rufi. Kai kuma ka zo ka koma jikin matanka, an zo ana fama. Yau bari in gaya miki abin da baki sani ba. Zai je ce, "Wallahi da bata da lafiya ma mama, ni na mata wanki, na mata kaza, gidansu ba a zo ba, kaza kaza." To yanzu kai wani dan Juma, kai ne zaka riƙa mata wanki, kai ne zaka ka zama mijinta ce. Kin gani ko me ya kawo wannan? Bakin ka ne. Idan ka je ka taimaki matanka, ai ka yi koyi da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka je ka faɗa ka ce ka mata. Idan ka je wurin mamanka, ka yi wa mamanka wanki, ka gyara wa mamanka, wannan ka duba kai ɗa ne na gari. Sai ka je ka ce, "Baki ga na zo da wuri ba ko kayan mama ne ya datti, sai da na wanke mata tukunna ne kaza." Sai ka gaya mata, ba hakkin mahaifiyanka ka sauke ba? Yaushe zaka tsaya kana irin wannan wayannan abubuwan? Ai bai yi ba. Ya kamata mu san wannan, ya kamata mu mai da hankalin mu gaskiyan al'amari, domin idan muka ci gaba da haka, wallahi tallahi muna bata zamantakewan ne. Kuma dukkan mu nan wata rana za mu zo mu kuka da kanmu. Uwa uwa ce.
Kwarai da gaske.
Uwa uwa ce, dole mu yadda duk mugun halinta, uwa uwa ce.
To muna fata masu kallo da sauraro za su fahimci cewa uwa uwa ce, kuma ba fa kowa ke amsa wannan sunan ba. Muna fata za mu mutunta, mu martaba iyayenmu, mu zauna kuma cikin lafiya da lumana a dukkanin zamantakewar mu baki ɗaya. Da fatan mahaifiyar miji, matar ɗa da shi kuma ɗan sun ji waɗannan batutuwa da malama ta ba da shawarwari a kai, a yi aiki da shi. A nan za mu ja linzamin wannan shiri na wannan mako, shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare ta kafar sadarwa na Sunna TV Leƙa Gidan Kowa. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin Sunna TV da dukkan 'yan uwa abokan aiki, mun gabatar da wannan shiri tare da malamarmu, Malama Juwairiya Usman Suleiman. Muke sallama ga ku masu sauraro tare da ni Salamatu Labaran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.